Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku, sannun mu da wannan lokaci. Muna yi muku fatan alkhairi tare da fatan kun tashi ko kun wayi gari ko duka kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau cikin yardar Ubangiji za mu kawo muku shiri na alawa irin ta da, alawa irin ta da 'yan mazan jiya. Wannan shiri da aka gabatar da shi yau shekara kimanin shekara 29 da gabatar da wannan biki da aka yi. In Allah ya yarda, a cikin shirye-shirye da muke yi na murnar cikan mu shekara 2 daidai wa daida da fara gudanar da wannan tasha tamu a cikin wannan wata na wanda 5 ga watan Satumba, 5 ga wannan watan kenan, shekarar 2024 muka ƙirƙiri wannan tasha tamu, wanda a yau muke cika shekara 2 daidai da 'yan kwanaki. In Allah da za mu kawo muku wannan shiri cikakken sa, wannan ɗan wani gutsire ne a ciki. Za mu kawo muku shi wannan shiri a cikin wannan sati tun daga farkon sa ƙarshen sa. Za ku ga mazaje irin na da, wasu su suna yanzu, suna nan har yanzu da rayuwarsu, wasu sun riga mu gidan gaskiya, muna fatan Allah ya ji kansu, wasu su tsufa ya cin musu, wasu ba ma a san inda suke ba ma, halin rayuwa ya kaɗa kowa ya tura shi inda yake. In Allah da ya wannan shiri mun zaɓe shi ne don mu kawo muku don ku ga irin abin da aka yi a jiya. Ku ga rayuwa iri-iri da 'yan maza da suka ba da gudunmawa wancan lokaci, tun da kan makaɗin da 'yan mazan da suke kirarin. Duk dai a cikin wannan murna da muke ta cikan mu shekara 2 da fara wannan shiri, naku Shamsuddin da shi zan kasance da ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A yi kallo lafiya, kuma in Allah ya yarda cikakken shirin yana nan biye, za mu ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha tamu ta Dawa Hausa TV. Fatan mu kar ku manta da yi mana subscribing tare da na ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma za ku iya ajiye mana saƙonku na murna ko taya mu murna ko makamancin wannan ko tambaya ko shawara a lambobi da muke badawa ko a ƙarƙashin comment na wannan tasha tamu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhaji Baba na Malam Haruna.
Na turu Haruna ce madalla. Yayan Audu na ba mai kyauta Haji Baba a gode ma. Ai a jakawa madalla.
Haka yake.
Madalla ka madalla kan ma. Ai madalla da ƴan mata.
Ko Gwanja.
Aka nuna ce madalla. Habiba a gode da miko.
Habibu magajin Miko Duna.
Yuna sai ka ɗauka yanzu ga Habiba ai ba matasan ƴan bana. Kai goyon kusa ni ɗan mai kamo goyon atata tsantsa. Na gode Alhaji Baba. Ga sanin ma'azu sun saurara. Da kankare na ce da tudu ta na gode Alhaji Baba a Adakawa.
Inda aka sa duba.
Alhaji Baba, yau kai kurin kai jumbo. Ai jiya ka gare ya motsa gaban sarki.
Haka aka yi.
Ga can ɗan gaban ta ce madalla na Hamisu madalla na ta ta kula kai baba.
Alhaji Baba na Alhaji Hamisu ta takule. Alhaji Baba ne.
Ga ƙodago shashara.
Haka.
Ga ƙodago shashara. A sare nan goce. In hau mutum zauna daidai. Ga farin wata sha kallo. Wallahi ko mutum kan ba cin sa, wallahi na karya shi da ƙarfi. Dole kan wannan.
Haka yake Alhaji Baba.
Ni abokin tafiya ɗan kirki ce. Allah ya ji kansa.
Allah ya ji A wannan kalma ba.
Allah ya gafarta masa. Kai Shafi'u. Wallahi an san mu ba shirin shanu ba. Wallahi an san mu ba shirin shanu ba. Mu ne yangu yangu masifa. Kuma yanzu mun ɗan manyanta. Wallahi ko yanzu ruwa na maganin dauɗa. Allah kuwa.
Zahiri.
Kai guda na ce kai a na gode Alhaji Baba. Kaɗan na kere ma, kaɗan Kan ware na ƙwarai.
Wannan gaskiya ne.
Haka yake Shafi'u. Wallahi haka yake.
Ni har gobe ba na shayin ‘'yan mazana. Ai su ‘'yan mazan ma'aifa na yanzu sai neman suna. Ai neman.